Ka daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Ranka ya daɗe, ga a wannan rana ta Alhamis, Sarki Garkuwan Cindo, sarki mai zamani biyu, da kuma Ramadan Garba Ramadan, shi ma daga ɓangaren Jamus a harkar dambe, sun kawo maka ziyara. Da farko dai masu kallo da sauraro su ji da wa muke tare.
Sunana Alhaji Sani Gwamna Mayanci, Jarman Maru.
Ranka ya daɗe, kana ba da gudunmowa 100% a harkar wasan gargajiya, musamman dambe da wasu wasanni na gargajiya, kuma jihar Zamfara kake.
Haka.
Kun ba da gudunmowa 100% akan wannan harka ta wasan gargajiya na dambe, wanda inda kuka ɗau shekaru kuna ba da gudunmawa da kuma kallon wannan wasan gargajiya. A wannan ziyara da Sarki Garkuwan Cindo ya kawo maka daga ɓangaren Gurmaɗa, da kuma shi Ramadan Garba Ramadan, da sarkin masu harkar wasannin gargajiya shine Mamman Bashir ɗin da suka kawo maka ziyara a gidanka. Sarki, ranka ya daɗe, me za ka ce?
To sai dai in yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan rana da sun zo taya ɗan uwanmu, abokinmu kuma masoyinmu murnar aurar da ‘ya'yan shi da zai yi, shine Alhaji Ɗan Azumi, Youth Leader na namu na ɓangaren Abdulaziz Yari. Wannan ziyara da suka kawo min ko kuma kuka kawo min gabaki ɗaya, ina godiya ƙwarai da gaske. Ina fatar Allah Ubangiji shi mai da ku gida lafiya, shi sa wannan ɗaurin aure da za a yi a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Ranka ya daɗe, ka daɗe kana kallon harkar wasannin gargajiya, musamman dambe. A matsayin da dambe ta kai yanzu,
Ƙwarai da gaske. Haka.
wane gyara kake ganin ya kamata a yi, musamman su 'yan damben, wane gyara kake ganin ya kamata a yi yanda wasan zai wuce haka?
To ka san tun lokacin da muna kallon dambe can inda aka fito, babban abin da gyaran da ya kamata ku kuyi da kuke jagorancin wannan tafiya ta dambe a wannan ƙasa tamu ta Najeriya shine ku ringa kira gare su, su musamman 'yan damben da ke buga dambe, da su san ciwon kansu kuma su rage shaye-shaye da tu'ammali da abubuwa waɗanda ba za su kawo musu ƙarfi ga rayuwarsu ba. Saboda can inda anka fito, mu iya sanin mu 'yan dambe ba wani abun da a gabansu in bayan su ci abinci da noma, shine a gabansu. To amma yanzu za ka ga yara suna dambe, ga su suna dambe kuma suna samun arziki fiye da na da, amma kuma ba su san ciwon kansu ba. Wannan shine a babban matsala ga ainihin matasan da ke dambe yanzu, rashin sanin ciwon kai da za ka ga sun ɗauki wasu aƙidodi, don daman shi dambe ai culture ce tamu ta arewa, amma za ka ga sun ɗauki wasu aƙidodi waɗanda kamar ma na turawa ne, ko wajen shigarsu ko wajen askin su, abubuwan dai da suka yi wanda saɓanin irin da yadda 'yan dambe suke. Wannan shi a kira nake so in yi ga su ainihin masu buga dambe da kuma da ke jagorancin su, ya kamata duk wani abu wanda ya shahi na culture wanda zai hitar da cewa mutanen 'yan arewa ne, ba wai wasu, don wasu in ka gane su ma za ka ce arna ne ma, bisa ga irin shigar da suke yi da irin askin da suke yi da irin duk waɗannan abubuwa ba al'ada ba ce ta arewa. So yana da kyau waɗannan al'adun namu a ringa kula da su, shi zai sa ko da wani ya shigo matashi zai yi tarbiyya ta ƙwarai.
To ranka ya daɗe, a wannan lokaci kamar yadda muka kawo maka ziyara da ni Musbahu Kano YouTube da abokin aiki na Aliyu Muhammad, wanda muka tako muka zo har garin Zamfara muka zo. Ranka ya daɗe, duba da cewa mun ga Zamfara kamar mu ce guri ne na tarihi na ɓangaren harkar wasan gargajiya a tun a baya a yadda muka sani. Wala ɓangaren makaɗa, wala ɓangaren 'yan dambe, wanda cewa guri ne, jiha ce mai tarihi sosai. Amma abun mamaki yallaɓai, sai muka ga wannan wasa ba a fiye yin sa a cikin Zamfara ba tun a baya. Wai yallaɓai, meye matsala haka?
Waton tun lokacin da aka kawo shari'a, kamar yadda na ce muku, al'adodin ne ake bari. Saboda duk ka bi al'adarka ka ɗauki al'adar wani ka goya, to za ta iya kawo maka matsala. Yanzu abubuwan da za a yi a Kano ko a Abuja ba za su yiwu a yi su a Zamfara ba, saboda tarbiyyar ba ɗaya ba ce. Ka ga kamar yadda na ce maka, 'yan damben da duk wasu al'adu waɗanda ba namu ba, ba su ɗauko su sa ga jikinsu. So Ita kuma kamar Zamfara yanzu, saboda shari'ar da ake yi, shi ka sa waɗannan al'adodin da aka gani ƴan dambe suna yi, shi ka sa ita hukumar Hisba ba za ta bari a yi irin waɗannan abubuwan ba. Ai yanzu misali kaga kamar wasan tauri, ai kaga ana yin wasan tauri saboda duk al'adodinsu har yanzu irin na da ne, ba su canza ba. Kayan da suke amfani da su, su ne suke amfani da su. Duk abubuwan da suke yi dai waɗanda an na al'ada su ne har yanzu ake gabatar da su. Amma yanzu za ka ga fagen dambe, za ka ga wani ɗan dambe ya yi wani aski, kai kanka da gani ne ma hankalinka zai tashi. So za ka ga ya wata shiga wanda da ba irin haka nan ake yin shiga ba. Za ka ga ɗan dambe da har da kacau-kacau da ƙafafun shi, wanda yake duk al'adu ne namu na arewa. So idan aka kauce, sai mutane su ga kamar za a kawo musu wata aƙida wadda ba ita ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa irin wajajen mu ɗin ga yanzu za ka ga ana hana irin waɗannan wasanni.
Yallaɓai, mun kawo muku wannan ziyara garin Zamfara, amma mun ga matasa da yawa wanda suna ra'ayin wannan wasan dambe na gargajiya, wanda mun yi mamaki, sai muka dinga ganin ma mutane wai daga ina suke fitowa. Sai kuma Allah ya sa wannan wasa ba a samu an yi shi ba saboda kamar matsalolin da suka ɗan faru kamar yadda kai bayani a baya. Yallaɓai, me fatan ka da matasa na ƙasar nan?
Fata na da matasan mu na arewa, musamman masu irin waɗannan haraka, shine ya zamanto aƙidar su ta zama ta arewa. Sannan na biyu, gwamnatocin mu na arewa su ne suka watsar da harkar culture tamu ta arewa. Waɗannan abubuwa da kake gani suna haifar da nishaɗi ga rayuwar al'umma, kuma suna hana jini ma ya hau ga al'umma, suna hana almubazzaranci da irin misali shiga cikin irin wani yanayi. Don in ka dubi ko da zamanin su Sardauna, in suna tafiya za ka gansu suna tafiya da makiɗa na masu al'adar mu ta gargajiya da ƴan dambe ɗin, wanda yake duk al'adar mu ita ce za a nunawa. Da zarar anka kauce al'ada, to sai matsala ta shiga. Ai duk inda ka san mutumin arewa yake, yana buƙatar harkar dambe, harkar sharu, harkar kokuwa, harkar tauri, duk wannan ana buƙatar shi. Amma yadda ake shiga ne cikin al'amarin, Turawa da Yahudawa suna shigowa suna ɓata al'adar mu. Shi yasa ka gani yanzu ko irin diramomin ga da ake yi da sauransu, mutane duk wanda ya san ciwon kai ne bai son ya kalle su, saboda an kauce ma aƙidar. An kauce ma aƙidar ta arewa. A kayan da ake sawa da irin raye-rayen da aka yi, duk da can ba irin su, amma ana nuna wa mutane ko wani abu ko harkar bokanci ko harkar menene, mutane su san abin da suke ciki. To yanzu sai aka kauce musu. So idan ana son harkar dambe ta zama ta dawo a arewa, shine ƴan dambe da kuke tare da su su zama suna da aƙida ta arewa. Al'adunsu ya zamanto irin na da na arewa. Wannan shine babban matsala da take kawowa musamman a wuraren mu.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe me za ka rufe mana?
Ni
Daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi wanda ba mu tambaye ka ba?
To abin da zan rufewa da shi shine kamar yadda kuka zo dai nan wannan gari namu na Zamfara lahiya, ina fatan Allah shi maishe ku lafiya. Kuma ina kira gare ku, ku da jagorori, musamman shi Musbahu da Ɗan Liti, ku ringa jan kunnen su waɗanga yara da kuke tare da su. Domin in mutum shi a yau ba shi a gobe ba. Sun ga magabata ƴan dambe daban-daban waɗanda suka gabata. Yanzu ma ne ake dambe na alheri. Amman za ka ga matasan wani ma ko da zai zo ya buga dambe ba cikin hankali ne ba. Saɓanin ba a yin haka nan da. Kowa za ka ga ya zo gashi ɗan dambe ne, amma za ka ga ya hito da aƙida ce irin ta arewa wadda za ta baka sha'awa. Wani ko ƙafafu ne ka duba ga wancan lokaci, ko cacarniyan nan da aka yi za su ba da sha'awa.
Za su ba da sha'awa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu babu. Wani ko da zai buga damben ma wallahi bai cikin hankali ne.
Gaskiya ne.
So yana da kyau Allah ku da shuwagabanni ku ringa tarbiyyar da su. Idan aƙidar su ta dawo irin ta da, insha Allahu komai zai tafi daidai. Kuma muna kira ga gwamnatocin mu na arewa, waɗannan al'adu da aka watsas, wallahi yana da kyau a dawo da su, domin suna ƙara hana yawon banza da iskanci ga al'umma, kuma suna hana tension ya ƙara hawa, don mutane sai kaga sun hito ba inda za su je, sun zauna kawai ƙila sai zage-zagen majalisa da sauransu. Amma in ga irin waɗannan abubuwan, To suna rage tension ga al'umma. Wannan shi a kira na ga.
Gaskiya ne. To godiya muke, ranka ya daɗe da wannan
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Bari ka ɗan buɗe murya. To Ramadan, barkanka da wannan lokaci. Gashi ka kawo wa Alhaji Gwamna Mayanci ziyara a wannan jiha ta Zamfara. Gashi Alhaji Gwamna Mayanci ya karɓe ku hannu biyu, kai da Sarki Garkuwan Cindo. Me za ka ce game da wannan ziyara da ka kawo jihar Zamfara ka zo ka ishe Alhaji Gwamna Mayanci?
Gaskiya ne, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya nuna mun wannan rana. In na zo na kawo na hannun gwamna, da na zo na kawo na hannun gwamna ziyara, kuma ya anshe ni hannu bibbiyu 100%. Na ji daɗi, babu ne yanci, na gode. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya.
Ya ka ji zuwanka Zamfara?
Gaskiya na ji daɗi, don dama Zamfara gidana ne. Tun ina
An ce kai iyayenka wa'annan ne.
Uwata ɗan nan ce. Tun ina yaro dama na zauna nan.
Ka ce kana cin wuce.
Eh?
Wuce.
Eh, ina cin wuce.
Da wuce da gurasa wanne ka fi so?
Ai duk ɗaya ne.
A'a, wa ya gaya ma duk ɗaya ne?
Ni na yi son.
Gurasa ta fi wuce.
A duk ɗaya ne.
A duk ɗaya ne? Baka bambanta ba yanzu?
Duk ɗaya ne wallahi.
To saboda me kace ɗaya ne?
Inda na yi zama Zamfara.
Ka yi zama Zamfara. A'a, a ci a yi. Kuma abin da ake yi mun ga ba ɗaya ba ne ba Ramadan. Ka ci gurasa ko?
Eh.
Ka ci wuce. To muna so ka bambance mana wanne ya fi daɗi.
To me wuce, me gurasa?
A to kaga baka san wuce ɗin ba kenan.
Ramadan, akwai abokin wasanka Sarki Garkuwan Cindo, tare da shi kuka zo wannan wasa jihar Zamfara, ko kuma tare da shi kuka zo wannan ziyara na shi na kusa da gwamna. Eh, wannan zai iya ganin yadda ku aka gan ku tare zai iya sa wannan ya zama kun ƙulla alaƙa ta daina wasa?
Ina a. Ni wannan ba fa abokina ba ne.
Eh.
Tsohon ɗan dambe ne, kuna ganin shi ba yaro ba ne.
Eh.
Mu fa mun kawai rashin kunya ce irin ta nan da zara.
Eh.
Buga ƙarfi da yaji kawai ya zama abokin dambe.
Eh.
Amma ba abokin damben ba ne.
Eh.
Ba yaro ba ne, ba yanzu yake dambe ba, ya yana dambe. Tun kafin mu san za mu fara dambe yake.
Gaskiya ne.
Ko da rayin kunya ce ta dambe dai kawai dai ya sa dai muke kama shi muke dambe da shi.
Eh. Gaskiya ne.
Yanzu Ramadan kuna 1-1 da Garkuwa. Ya kake gani, akwai tunanin za ka ƙara masa ko kuma dai in dambe ta ƙara haɗa ku?
Ai zuwa take yi, Aliyu. Ai shi wasa zuwa yake yi. In ta zo in Allah ya zai ƙara mu ba wanda ya isa hana. In Allah ya zan farke babu wanda ya isa hana. Ai wasa zuwa
Ai yanzu ba farke ba, yanzu 1-1 kuke.
Ɗaya da ɗaya muke yi. Ina son Allah ya dan ƙara. In ta ƙara ɗin.
To Ramadan, kana fatan da ko da ka ce da nan gidanka ne, Zamfara gida ne. Eh, amma kuma duk da haka dai to bari zan ƙyale ka kan ce ka ci wuce ka kasa magana.
Ina kamar ina so shi na fara
Ka kasa magana mana, an ce ma gurasa ta fi wuce ka ce Eh.
Ni ba Zamfara gidana ne fa. A nan da taso na gaya a gantin sauƙi ne waye.
Eh.
Ɗan jihar Zamfara ne ni, ba uwata a nan aka garin aka haife ta. Ba wadda ta haife ni nan garin aka haife ta.
Shi yasa dama kake tutiya kai ma da nan kake cewa ka gaji ma damben kai ma ka gada, amma an ce wai dan ka zauna na bai zama a ce ka gaji dambe ba.
To shikenan kuma dan ina Zamfara, me Zamfara me Sokoto.
Eh.
A dan a ce wai ban gaji dambe ba, me Kebbi.
Me Kebbi? Duk ɗaya ne.
Ai biyu kusan A ina gaya ma ai duk kusan yare ɗaya ne.
Shi yasa ka fito a Jamus kenan Ramadan. Tunda Zamfara Jamus.
Zamfara Jamus ne ai. Duk wanda ya san Zamfara ya san Zamfara Jamus. Shi yasa to na fito a Jamus.
Gaskiya ne.
To Ramadan, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. To masu kallo, ga mu tare da Sarki Garkuwan Cindo wanda suka kawo ziyara jihar Zamfara ga na kusa da gwamna. Eh, sarki, ya kaje wannan ziyara?
To wannan ziyarar dai da mun ka zo, mai gidanmu ne, kuma mun yi mishi farin ciki da wannan auren da ya aurar da ɗiyar shi.
Ɗaga murya.
Sai dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Masoyanmu, ina gaida kowa da kowa.
Sarki, an ganka tare da Ramadan Garba Ramadan. Kuma an ga yanzu Ramadan Rijiya ya ce kai tsoho ne, kai ba abokin damben sa ne, Zara ya hau. An ga kamar yanzu kun zama kamar abu. Ana tunanin wai ko za ku bar dambe ne, an ce za ku ƙulla abota ko?
Wane irin ƙulla abota?
Ai yanzu aka fara.
Kawai shi yaro ne ai. Ya zan ƙulla?
Mm.
Ai ni abota in ba Bahagon Shagon 'yan sanda ba, wa zan yi abota da shi a cikin 'yan dambe?
Mm.
Babu.
Shi ne dan mate ɗinka.
A yauwa.
Sarki,
Ko shi ma na girme shi a harkar wasan dambe.
Sai ɗan Sama'ila.
Kawai dai yauwa duk dai na da sauƙi.
Sarki, da an ga kana jin tsoron Ramadan. Amma a 'yan kwanan nan,
Ramadan kai.
a 'yan kwanan nan an ce da kana tsoron kama shi. Amma a 'yan kwanan nan an ga ka tsuke ta kashinka.
Bura uba.
Amma ka ma dai yayin da na tsinka ta kashi na. To ai ko sarauta da na samu ai dama sai ka mace bolayenka za ka samu sarauta za ka yi a.
A ba a ci a sarauta?
To ya za a yi ka samu suna a banza? Ai suna ba a samun shi a banza ai. Dole ne in dai irin wannan damben gasan ne wanda duniya za ta gani, wallahi sai ka soke mu.
A sai ka tsuke da kashinka.
Da sarki, a ƙarshe me za ka ce?
A sarki, akwai wata tambaya guda ɗaya. Sarki, da fa ana tunanin sarki ya ma faɗi ya mutu. Amma yanzu duniya tana ganin sarki fa ya dawo.
To ina na jira ma.
Muna 1-1 da Ramadan.
Kawai dai dama.
Ko ka mutu an kai ka rami, amma fitowa kai ka fito ramin.
Mutuwa ta dambe faso ramin ka kawai.
Ka fito. Ka ce wai da ranka ya za a kulle ka a kabari.
Da Allah a ko ɗaya ya za a yi da.
Eh?
Wai yanzu ana tunanin sarki zai dawo kamar da?
A da yadda uban ba ka ga na ɗauko hanya ba.
Amma fa da yawa kai
Amma fa minti biyu kake cewa.
A to na ɗauko hanya ai.
da ana tunanin an rufe shi a rami, wasu suka ce da sun san sarki zai da haka da kankara za a je a zuba masa. Inda ba ka iya tasowa.
Allah ya kyauta.
Inda ba ka iya tasowa ba, amma yanzu ka taso za ka zo ka dame su.
Gaskiya.
Sarki, Ramadan ya ce ko yayyanka naman ka suka yi ba su fanshe ba.
A'a.
Me ya kawo wannan maganar?
Eh.
Eh.
To ni ma ban san yayi.
Su
Kai wasanni na ne yake kallo a baya ne shi yasa yayi wannan tunanin ya faɗi haka.
eh.
To ni wannan yaron ban san shi ba sai cikin 'yan shekarun nan na waye shi. Ko lokacin da muke wasa da irin wannan damben gasan da muke yi irin na sarauta, duk wannan yaron ban san shi ba.
Mm.
Ni ban san wane shekara ma na waye shi. 2023 ne ko 2022, 2022 na waye shi.
Mm.
Kuma damben da mun kai wane shekara ne mun kai?
Wasan ya aiki ko?
Damben 2023 ne.
Na shekara 2 kenan.
To me fatan ka sarki?
2023. Fatana, fatana Allah ya kai mu Kano lafiya, Allah ya kai kowa gida lafiya waɗanda muka zo wannan
Ganin gashi
Ka ci wuce?
taron. Eh?
Ka ci wuce?
an ga haka shirin kake cin ta.
Na ci wace ra.
Ka ci gurasa?
To ai kai ma ka ci ai.
Da gurasa da wuce wanne ya fi daɗi?
Eh?
Mm.
Da gurasa da wuce wanne ya fi daɗi?
Eh, wanne ya fi daɗi? Eh.
A to ai wuce ya fi da gurasa daɗi.
Waina za ka ce ma wai?